يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه وأنه إليه تحشرون.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. Yan uwa masu saurare da kallon mu a wannan tasha ta Wisal Hausa, a shirin namu na Murayar Sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, nake muna sallama irin ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A shirin da ya gabata mun fara tattaunawa akan wasu sunnoni na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam wa'anda ya wajaba mu yi riko da su, mu raya su a kawunanmu da iyalanmu da kuma wuraren da muke zaune, domin wato samun tsira a duniya da lahira ta bin tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da koyi da shi. Mun kawo sunnoni wa'anda suke da yawa mutane sukan rafkana daga yin su tun daga tsarki har zuwa alwala. A yau za mu ci gaba da inda muka tsaya domin bayani akan irin wa'annan sunnoni. Daga cikin sunnoni wa'anda suke amanta da su, ba a ba su muhimmanci ko ba a kula da su tare da ɗimbin ladan da ke cikinsu, idan muka zo a kiran sallah. Kiran sallah, manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya faɗa mana muhimmancin bin mai kiran sallah lokacin da yake kiran sallah, wato a bi shi, a dinga faɗan yadda yake faɗa. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam, kamar yadda ya zo cikin hadisi na Muslim, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yake cewa idan kuka ji mai kiran sallah yana kiran sallah, to ku faɗi irin abin da yake kiran sallah, wato abin da yake faɗa. Hadisin Abi Sa'id kenan, idza sami'tumun nida faqulu mithla ma yaqulu al-mu'adhdhin, wanda Imam Bukhari da Muslim sun rawaito wannan hadisin daga Abi Sa'id al-Khudri. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa kamar yadda Umar bin Khattab ya rawaito daga wurin shi, hadisin da Imam Muslim ya fitar da shi, cewa idan mai kiran sallah ya ce Allahu akbar, Allahu akbar, kai ma ka ce Allahu akbar, Allahu akbar. Idan ya ce ashhadu an la ilaha illallah, kai ma ka ce ashhadu an la ilaha illallah. Haka idan ya ce ashhadu anna muhammadar rasulullah, kai ma ka faɗi ashhadu anna muhammadar rasulullah. Idan ya ce hayya ala salah, ka ce hayya ala salah. Idan ya ce hayya ala falah, ka ce hayya ala falah. Ko kuma ka ce la haula wala quwwata illa billah. Idan ya ce hayya ala salah, ka ce la haula wala quwwata illa billah. Idan ya ce hayya ala falah, ka ce la haula wala quwwata illa billah. Idan ya ce Allahu akbar, Allahu akbar, ka ce Allahu akbar, Allahu akbar. Idan ya ce la ilaha illallah, kai ma ka ce la ilaha illallah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin wannan hadisi yake cewa duk wanda ya faɗi irin wannan har a zuciyan shi yana mai wato halarto da tuna ma'anonin irin wa'annan kalmomin, yana kudurta su a cikin zuciyar shi cewa ya shaida ba an bautawa da gaskiya sai Allah, ya shaida cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam manzon Allah ne aikakke daga wurin Allah subhanahu ta'ala, ya shaida duk abubuwan da ya faɗa cewa sallah rabo ce, sallah wato samun riba ne, har zuwa ƙarshen kiran sallah. Idan ya faɗi haka daga cikin zuciyar shi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin wannan hadisi ya ce ya shiga aljanna. Man qala la ilaha illallah min qalbihi dakhala aljanna. Duk wanda ya faɗi wannan kalmomin ko kuma qala zalika min qalbihi, daga zuciyar shi, to dakhala aljanna. Da haka wannan falalan kiran bin mai kiran sallah ne. Da haka an so idan mutum yana yin wani abu lokacin da ya ji an kiran sallah, ya tsaya domin ya bi wannan mai kiran sallah domin samun falala. Fa'idan tsayawan shine abubuwan da kake yi galibi, ko da karatun Ƙur'ani ne ko wani zikiri kake yi, baya kubucewa.
Za ka iya zuwa ka ci gaba da wannan aikin. Saɓanin kiran sallah, idan ya kuɓuce, wannan ladar bibiyan ta riga ta wuce. Da haka sunna ce wannan mai ƙarfi, mai ɗimbin lada, wanda za ta kai ka cikin aljanna, aiki kaɗan amma da yawan mutane muna sakaci da shi. Don haka mu yi ƙoƙari mu kiyaye, mu raya wannan sunnan ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na bibiyan mai kiran sallah, mu faɗi abin da mai kiran sallah ya faɗa. Wannan daga cikin fa'idodin bin irin wannan shine zuciyanka za ta wato zama ta shiryu, tana shirye ta tafi lokaci ta je ta yi alwala, wato ka yi sallah, ka samu sahun farko, ka samu isa masallaci, saboda ka bibi mai kiran sallah. Da wahala ne a ce kana bibiyan mai kiran sallan nan, sannan kuma ana gama bibiyan kiran sallan ka ci gaba da wasu harkoki waɗanda ba su shafi shiri zuwa ga yin sallah ɗin nan ba. Don haka wannan yana shiryar da zuciya, ya sa ta ta kimtsa, wato ta yi shirin zuwa sallah, wanda wannan zai sa ta samu sahun farko, zai sa mutum ya yi nafila kafin lokacin. Duk yana daga cikin fa'idojin wato mutum ya mai da hankalin shi lokacin da mai kiran sallah yake kiran sallah. Bayan mutum ya yi wannan, ya bi mai kiran sallah, idan an gama kiran sallah kuma fa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya lurar da mu zuwa ga wasu abubuwa kuma inda za mu faɗa, wasu kalmomi da za mu faɗa bayan an gama kiran sallah, su har ila yau su ƙara kusantar da mu zuwa ga Allah subhanahu ta'ala, su ƙara kawo mana aljanna kusa. Wasu garaɓasa ce manzon Allah sallallahu alaihi yake ba mu duk lokaci bayan lokaci. Shi yasa bin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba abin da ke saurin kai ka aljanna da samun rabauta da tsira da arziki na duniya da lahira irin bin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk lokaci bayan lokaci za ka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana tada kai daga wannan falalan zuwa wannan falalan, ya faɗa maka wannan falalan, sai a je kuma ga wannan falalan. Har idan ka ji wannan sai ka ce kai, wannan ai da falala take, sai a ce maka ai waccan ma tana da falala, wata ma kamar ta fita. Kamar hadisin da muka ambata na yin addu'a bayan alwala. Asalin shi Umar bin Khattab yana tsaye yana jin hudubin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai Uqbah bin Amir ya dawo daga kiwo, sai ya zo ya ji shi ma ya zauna, sai ya ji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cewa duk wanda ya yi alwala sannan ya tashi raka'a biyu ba tare ya yi da maganan zuci a ciki ba, to an gafarta mashi abin da ya gabata na zunuban shi. Suke ce me ya fi daɗin wannan? Sai Umar bin Khattab ya taɓa kafaɗar shi ke cewa ai wadda aka faɗa ta fi ta daɗi. Ya ce wace ce ciki, wace manzo Allah sallam ya faɗa? Ya ce duk wanda ya alwala ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah futihat lahu abwabul jannati thamaniya. Duk wanda ya yi alwala ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah, za a buɗe mashi kofofin aljanna guda takwas. Don haka falololin suna da yawa. Kowace Allah subhanahu ta'ala ya baka ikon kai, zaka ji cewa zaka samu rabota idan ka yi ta da tsalkake niyya da ƙoƙarin bin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka ina masu neman aljanna, ina masu neman garaɓasa, ina masu neman wani wuridi da kuma wasu kalmomi da za a faɗa na wani zikiri da ake bayarwa a yi so dubu kaza, so 100,000 kaza da 11 da wasu lambobi can wa'inda Allah subhanahu ta'ala bai umarni da su ba. Duk mun wahala kanmu, mun bar abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Kalmomi kaɗan mutum zai faɗa a cikin zuciyar shi yana mai gaskanta abin da ya faɗa, ya samu aljanna, a buɗe mashi kofofin aljanna, a yafe mashi zunuban shi, a ɗaga darajar shi, ga sunan kala-kala daban-daban. Da haka ku biyo mu domin mu dinga jin irin wa'annan falaloli wa'anda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake faɗa. Na gaba shine yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam salati. Bayan ka bi mai kiran sallah ya gama kiran sallah, za ka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam salati, sannan ka roƙi Allah subhanahu ta'ala ya bashi wani matsayi wanda ake ce mashi alwasila. Hadisi ya tabbata kamar yadda ya zo cikin Muslim cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idza sami'tumul mu'adhdhin faqulu mithla ma yaqul thumma sallu alayya. Idan kuka ji mai kiran sallah yana kiran sallah, to ku faɗi irin kalmomin da yake faɗa, sannan wato ku yi mun salati. Fa innahu man salla alayya salatan sallallahu alaihi biha ashara. Duk wanda ya mun salati, Allah subhanahu ta'ala zai mashi 10 da wannan salati ƙwaya ɗaya da yawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya ce thumma sallallahu liyal wasila. Ku roƙan mu Allah subhanahu ta'ala ya bani wannan matsayin na alwasila, wato tsane ne da wato mashiga wadda za ta ba manzon sallam damar ya nemi ceto ga al'umma na duniya ga baki ɗaya, sannan ya nemi ceto Ga al'ummarsa su shiga aljanna. Wannan wasila din, fa innaha manzilatun fil janna la tambari illa li abdin min ibadillah. Wani matsayi ne a aljanna wanda baya yiwuwa a same shi sai ga ɗaya daga cikin bayan Allah. Wa arju an akuna ana, ci ina fatan in kasance ni ne. Faman sa'ala Allah lil wasila halat lahu shafa'a. Duk wanda ya roƙan mun Allah wasila, to shafa'a ta wato wajaba akan shi, ko kuma ta sauka akan shi, wato zai shiga cikin ceto na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa bayan hadisin Anas bin Malik da ya zo cikin Bukhari, wanda yake faɗan irin yanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai je ya nemi ceto a zo a yi hisabi, yake ce wa dhalikal maqamul Mahmud alladhi wa'adahu Allah azza wa jal wa huwa yawmun yahmaduhu kullul khalaiq, aw kama qala Anas bin Malik, cewa wannan lokacin, wannan maqamul Mahmud, ceton nan da aka ba shine maqamul Mahmud wanda Allah subhanahu ta'ala zai ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan kuma wanda dukkan al'umma za su gode wa manzon Allah sallallahu, musulmi da kafiri, akan ya fitar da su daga kangin tsayi wanda ake ta ranar kiyama. An je an yi hisabi, an ba kowa, wato kowa ya san matsayin shi. Don haka wannan wasila manzila ce ta aljanna, manzila ce ta ceto da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake nema a yi roƙon mashi. Idan ka ji mai kiran sallah a daidai wannan lokacin ake so ka roƙe ta, ka roƙa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wannan. Idan kai haka, ka shiga cikin ceton manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Me kake da wani wuridi ko wani zikiri da za a ce idan kai shi zaka shiga ceton shehi wani? To ga ceton manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zaka shiga tsindim, fita batun duk wani. Dukkan mu mun ittifaqi ceton manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi kowane ceto matsayi, ya fi kowane ceto kuma garanti. To don haka wannan ceto na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan ita ce hanyar da ake samun shi. Haka hadisin Abdullahi bin Jabir, shi Jabir bin Abdullah, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man qala hina yasma'u nida Allahumma rabb hadhihi ad-da'wati at-tamma was-salati al-qa'ima ati Muhammad al-wasilata wal-fadila wa ba'athhu maqaman mahmudan alladhi wa'adta halat lahu shafa'ati yawm al-qiyamah. Duk wanda ya ji kiran sallah ya faɗi wannan addu'an, Allahumma rabb hadhihi ad-da'wati at-tamma was-salati al-qa'ima ati Muhammadan al-wasilata wal-fadila. Ya Allah ubangijin wannan kira, wato kira wanda yake cikakke, kira zuwa ga sallah, kira zuwa ga bauta, was-salati al-qa'ima, ubangijin wannan sallah wadda take tsayuwa, wadda ake tsayarwa, ati Muhammadin alwasilata wal fadila, ka ba manzon mu annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam matsayi na alwasila wal fadila, wa ba'athu maqaman mahmuda, ka tayar da shi wannan matsayin wanda abun godewa, allazi wa'adtahu, wanda kai mashi alƙawari. Manzo Allah ya ce duk wanda ya wannan addu'an, ga kuma salati can yayi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, halal lahu shafa'ati yawm al-qiyama, ceto na ya wato tabbata gare shi, ya sauka akan shi a ranar alkiyama. Wannan garanti daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka sai mu kama hannu biyu mu raya sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka bayan an faɗi wannan addu'a, akwai wata addu'a ita ma ta tabbata kamar yadda ya zo cikin Sahih Muslim, hadisin Sa'ad bin Abi Waqqas, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man qala hina yasma'u al-mu'adhdhin ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu raditu billahi rabban wa bi Muhammadin rasula wa bil islam dina ghufira lahu dhanbu. Wata falalan, wata garabasa. Kamar yadda na faɗa ɗazu cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba zai gushe ba yana faɗa mana falala, wata tafi wata. Idan ya faɗa maka wannan, ya ƙara ɗaga ka zuwa ga wannan, ka tattara falaloli masu girma domin ka samu rabauta. Shi yasa Allah subhanahu ta'ala ya ce muna wa in tuti'uhu tahtadu in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira. Da haka wannan a cikin kiran sallah kenan, addu'o'in da ake so mutum yayi bayan an yi wannan, ya ce wato ashhadu an la ilaha illallah, bayan ya faɗi wacce addu'an da muka ambata, ya ƙara da ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu raditu billahi rabba wa bil Muhammadin rasula wa bil islam dina. Idan ya faɗi wannan, Allah subhanahu ta'ala zai gafarta mashi Zunuban shi. Ku je a kiran sallah kai wace irin falala muka samu, salatin Allah subhanahu ta'ala gare ka, sannan wato ka shiga cikin ceto na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan idan ka faɗi kalmomi irin na mai kiran sallah za ka shiga aljanna idan ka faɗe su daga zuciyanka. Sannan kuma idan ka faɗi wannan raditu billahi rabban, ita kuma Allah subhanahu ta'ala zai gafarta maka zunubanka. A kiran sallah ji irin wannan falaloli da suka yi cikin wa'innan sunnoni. Da yawa daga cikinmu ba ma kula da su saboda harka ta shedan da wato mantawa irin ta shedan da rafkarawa irin tashi, wanda baya so mu kai zuwa ga wannan alkhairin. Don haka yan uwa, mu dage mu raya sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A nan za mu tsaya a cikin wannan shiri na yau. A biyo mu a wani shirin na gaba domin a ji wato ƙarashe ko kuma wasu daga cikin sunnonin manzon Allah sallallahu wanda muke buƙatar mu raya su, wa'inda an manta su. Anan zan ce wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.